A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin manomi. Kai ka ga wani yana yin noma. An sani noma abu ne da ake ɗaukar fartanya a je cikin gona a riƙa nonnoma haki, ana gyara amfanin gona domin ya girma ya zama amfani a sare shi a ci abinci. To me yin wannan noman shi ake cewa manomi. Ga abin da Abdulgani Annabalisi ya faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 43, akan fassararsa. Ya ce duk wanda ya yi mafarkin manomi a cikin mafarkinsa, to lallai zai zama mutum mai kiran mutane akan gaskiya, ko kuma mutum ne mai yawan son mata, mai yawan kiransu. Saboda yawanci in kai noma ƙarshe za ya zamanto ka tara jijiyoyin jikinka, kuma za ka tara abinci. Idan ka tara abinci kana ci ka ƙoshi, ƙarshenta kuma sha'awa ne. Shi yasa sai aka yi amfani da wannan dama ake fassara mafarkin manomi mutum ne wanda yake mai son mata, mai kuma son tara dukiya. Kai manomi dai a cikin mafarki lallai haƙiƙa wani mutum ne mai tsayuwa da al'amuran da mutane za su rayu. Kuma manomi ana ganin ma kamar dai mai karantarwa ne, yana iya komawa mai karantarwa. Ko kuma manomi wani lokacin ana nuna cewa mafarkinsa farin ciki ne, farin ciki ne zai samu da arziki da fa'idoji, saboda abin da noma ya taro. In ba noma mutane ba za su rayu ba. Assalamu alaikum.